Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 6. Cikin ɗakin ta shigo, hannunta riƙe da gurasa guda biyu. Ajiyar zuciya ta sauke, ta kulle ƙofar da ke. Gaban wani katon madubi da ke ɗakin ta tsaya, fuska ta ɗauke da wani irin murmushi na mugunta. Wani guri ta danna a jikin madubin, ƙofar ta bayyana 'yar ƙarama. Kiɗin hannunta ta sa ta buɗe ƙofar, ta durƙusa ta shiga. Ƙaramin ɗaki ne sosai wanda yake a matse. A ɗakin akwai toilet seat da kuma famfo, sai daga gefe kuma zani ne guda ɗaya a ƙasa. Cikin mugunta ta sa ƙafarta ta zunguri matar da ta kwanta a kan zanin. Ta ji kunkune jikinta. A razana matar ta ɗago tana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce, "Sannan Amina, kar ki damu, kin kusa mutuwa ki huta da wannan azabar ko? Lokacin ki ya kusa, don na kan dutse ya ce ya kusa buƙatar jininki. Kin gani ma na huta da ɗawainiyar ka miki abinci kullum." Wata aka kira da Amina ba abin da take siya hawaye, duk da an shafe tunaninta. Ba ta gane komai tsawon shekaru 20, amma ta san cewa mugunta wannan matar take mata. A hankali ta ɗago hannunta da suka yi da ta share hawayenta. Murmushi matar ta yi tana wulla mata gurasa hannunta. A wulaƙance ta ce, "Gashi na abincinki ne na yau da gobe. Sai ki san yadda za ki yi da su." Daga haka ta fito daga ɗakin, ta kulle ƙofar, ta mai da madubin yadda yake. Kai ba za ka taɓa cewa akwai wani abu a bayan ƙofar ba. Amina kuka take sosai, ita ta manta komai nata. Tunaninta ya shafi, bare ta yi addu'a ta nemi tsarin Allah. Ganin kukan ba maganin komai zai mata ba, kawai ta rarrafo ta ɗauki gurasar ta kai baki, tana ci tana kuka. Cikin takunsa na cikakken namiji yake takuwa zuwa ɗakin taron. Duk da fuskarsa haɗe take, amma ga waɗanda suka san sa su gani suke yau da sassauci, ko don saboda samun nasarar da kamfanin siya akan sababbin style ɗin da ya fito da shi. Ɗakin mutum ɗin ya shiga, kowa ya hallara wanda suka dace a ce suna gun. Zama ya akan kujerar da aka tanada domin shi. Da farko ya fara haifa musu ne bisa jajircewar da suka gun ci gaba a kamfanin. Sannan ya musu albishir ɗin cewa kowane ma'aikaci za a ba shi kyautar rabin albashinsa yau. Nan da nan suka fara tafi cike da murna. Wannan ba sabon abu ba ne a gunsu, in har kamfanin su yi cinikin maƙudan kuɗaɗe to yana musu kyautar kuɗi, amma bai taɓa musu kyauta mai tsokar wannan ba. Miƙewa ya cike da jarumta ya fito gefensa Salim ne magana suke. Cikin nutsuwa ya ce, "Sai mun yi magana. Sai mun yi magana yanzu. Sai mun yi magana anjima, yanzu na gaji, gidan mamma zan wuce." Da ɗan mamaki Salim ya ce, "A can zaka kwana wai?" Limshe idon sai ya buɗe ya ce, "Ya Sauda ta tafi Legas ne." Hada rai Salim ya ce, "Gaskiya Alhaji, ya kamata ka taka wa Saudat birki. Ita kullum tana hanyar tafiye-tafiye, ba zaman aure take fa." Wani kallo ya Salim ciki-ciki ya ce, "Matarka kotawa?" Dariya Salim yana matsa ya ce, "Sarkin kishi, matarka ce, na ruwa na, shawara na bayar." Haɗe rai ya ce, "Ba na son shawarar to." Wanda security ɗinsa ya buɗe masa ya shiga, ko sake kallon Salim bai yi ba. Murmushi Salim ya bayan wucewar su ya ce, "Allah ya shirya min kai Alhaji." A gaji ya shigo falon gidan nasu, gaishe da mummayi ba tare da ya zauna bai ci da sa a kawo mishi abinci ɓangaren shi. A nan zai kwana. Wucewa ɓangaren shi yana zuwa kayan sa ya cire ya shiga wanka. Bai daɗe ba ya fito, a natse ya goge jikinsa, ya sa riga da wando masu taushi. Ya fesa turare. Fitowa ya nisa riƙe da waya yana magana da Sauda da ke mishi korafin bai kira ta ya ji ta isa ba. Limshe idan sai ya gaji yana zama a kan kujera ya ce, "Na gaji ne kuma aiki ya min yawa." Daga ɗaya ɓangaren Sauda ta turo baki ta ce, "Duk da haka ba komai, amma na haƙura, ba zan iya dogon fushi da kai ba." Ɗan murmushi ya ce, "To bari na ci abinci, zan kira ki." Abincin da aka kawo mishi ya buɗe, murmushi ya ganin tuwo da miyar kuka. Yana son abincin gargajiya sosai, amma Saudat ba ta masa, asali ma bata iya girki ba, mai aikin ta ce take musu. Ita ma kuma abincin na turawa ne yawanci, shi kuma ya fi son na gargajiya. Zama yana ci cike da nutsuwa, abincin ya mishi daɗi.
Sai da ya gama sannan ya miƙe ya nufa cikin gidan don ganawa da mahaifinsa akan sabon kamfanin da yake son buɗewa na robobi. Yana buƙatar shawarar mahaifin nashi. Washe gari da wuri na tashi, alwala ne na sallah, kasancewar girkin mama ne. Tsakar gidan na fito na share bayan na share ɗakin mu. Wannan dokar baba ce, duk mai girki ita ce za ta sa yaran ta share tsakar gida da kuma wanke ban ɗaki. Kullum har sai ta gama girkin. A gurguje na wanke toilet ɗin, ina gama ne wanka saboda yau rabona da wanka kwana 3 kenan. Shi yasa yau na yi. Ina gama wankan na shiga ɗaki, a gaggauce na shirya cikin doguwar riga na fito na ɗora ruwan koko. Kafin mama ta fito har na gama dama kokon na zuba wa kowane ɗaki a cikin jog ɗinsu. Ɗaukar namu ne na kai ɗaki. Ina cikin shan kokon mama ta shigo cikin atamfa sai ƙamshi take. Wannan ɗabi'ar ta ce. Tunda na tashi haka nake ganin ta tana yi kullum. Daga ɗakin baba ta dawo. Kullum a shirye za ka ganta fes ta yi wanka tana ƙamshi. Gaishe ta ne ta amsa fuskar ta ɗan sake zama ce tana faɗin ko kefa. Gashi nan kin yi wanka tsaf da ki amma ki dinga zama da ƙazanta. Ni dai na san wannan ba ɗabi'a ta bace. Balle na ce a gona kika koyo. Sun koyar da kai ne kawai ina juya kwaf ɗin kokona a hannu. Ta bai baki mama ta ce ban gane wannan sun sufi da kan da kike ba. Ko ni ɗin ce baki gane ba. Murmushi kawai ne gabana ana faɗuwa, ai ni yau ban ga ta magana ba tunda na san abin da na je na haɗa a gidan inna. Ganin na ki magana kawai mama ta ja tsaki tana janyo jog ɗin. Za ta haɗa nata kokon. Ta ce ke kika sani kuma wannan sabon munafunci in ma dan na yadda ne. In ma dan na yadda ne ki je kina aiki a gurin wani gardi to a banza. Dan ba yadda zan yi ba. Turo baki ne ina miƙewa tsaye fita ne daga ɗakin na kai kwaf ɗin gun famfon mu da yake tsakar gida. Wankewa ne na dawo da shi na ajiye a cikin ɗaki a wata durowa da muke sa kayan kicin ɗinmu. A ɗakin ne kwanciya ta bacci ya ɗauke ni. Cikin baccin na ji an ɗala min duka a cinye da sauri na miƙe ina murza ido. Dan dukan ya shige ni sosai. Kisra ce a zaune tana dariya ganin yadda na tashi ina murza ido. Ai ban tsaya kuma ba na janyo hannunta na shiga ɗala mata duka a baya. Dariya take ƙirƙirawa tana faɗin haba kawas. Ki yi haƙuri ni dai gaskiya kake ɓurma mun baya. Cikin haushi na ce banda iskanci ina bacci kawai zaki zo ki ɗala min duka haba. Miƙewa ce tana dariya ce da Allah can rabuwa kawai. Wani kallo ne mata ina ɗaura ɗan kwali na cewa ce rabuwar. Ke ma dai kin san ba ni ba dai ko sai dai in ke ce. Girgiza kai ta ce gaskiya fa ai ba zan manta cewa duka na kike ba da. Miƙewa ne ina taɓe baki na ce tare kuke da inna? Ɗaga min kai ta yi tana zama a kan gadon. Ta ce ai jiya take ce min kin zo kin ce ta gaishe ni yau kuma da sassafe ta ce min mu shirya za ta gun mama. Kallonta ne na ga ta ci kwalliya da mamaki na kama baki. Zan yi magana kenan na ce bari dai na je na gaishe da inna sai na zo za mu yi magana. Dariya Hafsa ce ta ce to Hajiya Dije. Falon na fito a nan na samu inna da mama suna zaune da alama magana suke yi. Mama na gani na ta dalla min harara ta kwafa. Na raina raine da ido na kalle ina cike da tsoro na ce ina kin ga mama tana harara ta ko? Ina da ke da take zaune ta ɗan rankwafo a kan kujera tana gyaɗa kai. Kallo na ta sannan ta biya ta kalli mama ta ce gaskiya mama Hajara ba na son wannan abun. Me kuma zaki wani kalle ta fi sabilillahi. To a hir kan na ci kan na gani kin mata wani abun bayan fitata. Kallon ina mama ta yi tana son sunkui da kai ta ce inna ba fa wani abun na ce zan mata ba. Wasa hannu inna zai ta ce a to kar ki so mama in har da kin tsara yadda zaki lallasa ta bayan tafiya ta yarinyar nan saboda ke take son fara aikin nan. Dan ta dinga taimaka miki tunda ni dai take faɗa min dalilan da zai sa ta fara aikin nan. Bata ambaci kanta ba. So ɗaya ne ta ce za ta dinga siyo muku abun kwaɗayi kuna ci haba. Amma ke ki ce ba za ta yi ba haba. Kan mama a ƙasa ce inna ni gani ne da kin ga makaranta take gashi yarinyar ce karama. Ga riga ba wani hankali ne da ita ba. Ɗaga mama hannu inna ce ta ce dakata mama Hajara.
Ta yaya za ki ce kawai ba ta da hankali? Shekarun ta ɗaiɗai fa 15. A shekarun ta fa aka yi miki aure. Da kuma kika zauna. Sannan kuma ki ce yarinya ce ita? Sun koyar da kai mama ta kasa tana jin yadda ina take mata tonon filili. Wato dai tunda ita aka yi mata aure a shekarun Dije, dole ta gaya mata ita ma ta yi hankali. Gajeren baki ne ta ce, sannan maganar makaranta da yake faɗa, ina ji shi mai gidan ya ce duk lokacin da ta tashi daga makaranta ta je. Ai ba aikin zai hana ta ba. Yarinyar nan ke ma shaida ce tana da kamun kai daidai gwargwado. Sannan ga babanta shi ma a can yake aikin, na san zai sa mata ido. Ni dai dan Allah ki bi ta da addu'a kawai ta je ta yi. Kika sani ma ko ta samo min sabon ango a can? Kan mama a ƙasa ta ce, to shi ke na Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Zan faɗa wa malam ɗin cewa na amince, sai ya faɗi ranar da za ta fara zuwa. Murmushi yin na ta ce, kai ke fa Allah ya miki albarka bi. Ni ko da nake gefe cikin sauri na koma ɗaki duk mama ta amince ina sauke abin da gaskiya. Kallo na Isra ta yi da ke waya da saurayinta sai maƙe murya take. Tsaki na ina zama gefen gadon lokaci da ina janyo littafi na na sira ina dubawa. San ba na jin abin da Isra take faɗa don ta yi ƙasa da murya sosai. Ban kuma damu da na ji ba, sai dai kawai ina mamaki me take cewa ne ita da saurayin nata. Ni ba san ban san me ake cewa ba in ana hira da saurayi, kuma hakan bai dame ni ba sam. Isra ta gama waya ta biyo ta kalle ni ta ce, kawai ina yini? Ya ne na ga kina kallo na? Ban kalle ta ba sai ma mai da hankali na da na kan littafin ina dubawa inda aka kara mana. Kwace littafin ce ta ce, gaskiya ne da baki da kirki. Kina ji ina miki magana amma kika min shiru. Ta bai baki ne ina limshe ido na ce, to me zan ce miki Sura? Na shigo na ji kina waya da ƙato sai kashe murya kike. Baki buɗe Sura ta ce, yanzu bebin kike kira da ƙato saboda baki da kirki? Da mamaki na kalle ta na ce, wai da bebi? Wai dama da bebi kike waya sai wani maƙe murya kike yi? Bebi dai da na sani, inya inya da shi kike waya? Tsaki Sura ta ce, gaskiya baki haɗu ba wallahi. Saurayi na ne fa. Ke ba ki yin saurayi shi yasa baki san komai ba. Kwanciya ne a kan gado ne kwanciyar gingine ina kallon sama na ce, kai me a soyayyar ke? Ni ba zan iya aure ba sai na ga ƙarshen boko yarinya. Dariya ya Sura ce ta ce, lalle ma dijan na a sai kin ga ƙarshen boko. Kin gani kuwa ina gama secondary school zan fitar da gwani na ai mun aure, don gaskiya ni aure nake so. Mata da na fahimci zancen ta ba na ce, to me a cikin auren banda iskanci? Daga kai aure namiji ya riƙe ma hannu shikenan ka yi ciki ka zo kana fama. Da mamaki Sura ta ce, ban fahimci zancen ki ba. Kamar ya daga an yi aure sai a riƙe ma hannu sai ka samu ciki kuma. Kankance ido ne na ce, imana ko ba haka ba ne? Dariya Sura ta yi tana tafa hannu ta ce, karki ce min baki san me ya aure ba ƙawata. Ko in ce ƙawar inna. Turo baki gaba ne na ce, na sani mana, gashi ina ganin mama kullum za ta gaishe da baba ta kuma yi mishi girki. In ranar girkin ta ne sannan ta kwana a ɗakin sa shikenan. A yarinya ni zaki ce wancan aure ba? Salati Sura ta yi tana dariya ta ce, taɓ ija. Zauna na fayyace miki komai yarinya, ashe ba abin da kika sani. Ta buɗe baki za ta magana mama ta kwalo mana kira, mikewa ne muka fita a tare. A zaune a ƙasa muka same su suna cin abinci a plate ɗaya. Plate ɗin abincin mama ta nuna min ta ce, gashi maza ku je ku ci. Da mamaki na ce, mama yaushe ake gama abincin ban sani ba? Harara ta ce ta ce, ina za ki sani, kina can kina bacci. Turo baki ne ina kallon ina da ke kallon mai ita ma. Abincin ta kai baki ta ce, wanda kuke yi a ɗaki ne? Ɗan tabe baki ne na ce, Isra ce ta ce za ta koya min me ya aure, wai ban sani ba. A tsorace Isra ta ce, wallahi ƙarya take inna, ni me na sani kuma, ki ji tsoron Allah Dije. Da mamaki na ce, ke Isra, yanzu fa kika gama cewa ni yarinya ce za ki fayyace min komai kuma sai ki Musa. Mama da ke kallon mu girgiza kai kawai ce fuskar ta haɗe da ce, ba na son jin irin waɗannan maganar daga yau. Kun ji na faɗa muku. Ɗaga mata kai muka shiga ɗaki. Haka muka ci abinci sai haushi na Isra take ji ni ma ko a jikina. Dan na san ni gaskiya na faɗa.
Yamma ina suka tafi, har lokacin kuma sai ba ta yi magana ba. Bayan tafiyar su ina mama ta zaunar da ni ta min nasiha sosai akan kula da kaina da kuma riƙe mutunci na. Ni da kaina na kasa ina gida mata kai har ta gama. A ranar kuma ta samu baba da magana amincewar tata. Ya yi murna sosai, ya ce mata ta faɗa min gobe da safe na shirya mu tafi tare, tunda MD ɗin ya riga ya san da magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.